Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصطنعتك لنفسي، اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى، فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا، إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم، قد جئناك بآية من ربك، والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine ini na 14 ga wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 14 dai har yau ga wata na uku miladiya Isa dan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci.
Amin.
Na'am, muna cikin Suratul Kahfi, a Suratul Taha, afwan. Muna cikin Suratul Taha. Jiya mun kwana daidai aya ta 50, ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ke karantar da mu muhawara wadda ta gudana tsakanin Annabi Musa alaihi salam da kuma Fir'aunu.
Annabi Musa yana karantar da Fir'aunu matsayinsu, su manzannin Ubangiji ne, Allah ya aiko su zuwa ga su Fir'aunu. Abu na farko, doka daga Allah shine Fir'aunu ya saki Banu Isra'ila ya bar azabtar da su. Kuma har yau sun karantar da shi, sun zo mai da ayoyi daga Ubangijinsu, har idan yana ganin ba gaske ba ne. Sun ce mun zo ma daga ayoyi daga Ubangijinka, in kana shakka dangane da manzancinmu. Kuma ka sani aminci Allah ya tabbata ga dukkan wanda bi shari'a, ya bi wannan tafarki na musulunci. Sun ka ce lalle ai wahayi gare mu Fir'aunu, azaba ta Ubangiji tana tabbatuwa ne ga dukkan wanda ya karyata ba da bai. Duk wanda ya karyata ba da bai, to azaba tana tabbatuwa gare shi. To bayan su Annabi Musa sun karantar da shi wannan, to sai yana tambayar wai Annabi Musa ya ce faman rabbukuma ya Musa? Maimakon ya ce faman rabbi ya Musa, to na shi tunda kun ce Ubangiji na na aiko ku, wane ne Ubangiji na, menene siffofinsa, menene sunansa, da abin da ya kama da wannan. Amma sai ya mayar da cewa a Ubangijinku kenan ba da shi ba, tunda shi ya ɗauka shi kai ne Ubangiji ne. To Annabi Musa sai ya karantar da shi cewa rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shine wanda ya baiwa kowace halitta abin da ya dace da ita, kuma shine shirar da kowace halitta dangane da abin da ya dace da ita, kamar da bayani ya gabata jiya. To Fir'aunu maimakon ya gamsu da abin da an karantar da shi, to sai ya ci gaba yana tambayar Annabi Musa, ai da za mu tashi a kai. Ƙala ya ce fama balul qurunil ula.
قال فما بال القرون الأولى. قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Ƙala Fir'aunu sai ya ci gaba yana tambayar Annabi Musa. Maimako ya ci gaba ya tambaye shi dangane sha'anin Ubangiji, wasu yanzu kuma ya karkatar da akala dangane da wata tambaya. Sai ya ce mai to fama balul qurunul ula, to ya labarin al'ummomi na farko? Duniyan nan dai ayi al'ummomi daban-daban, ayi al'umma daban-daban, wannan su zo su shuɗe, wannan su zo su shuɗe, to ya labarin su yanzu da sun ka mutu, cikin wani halin suke? Kuma su da sun ka mutu sun bauta ma abubuwa daban-daban, kuma ba su san ka ba, ba san Allahnka ba, to su ya labarin su? Ya ji shigantaka. Wanga shi ake kira kau da hankali 'yan kallo. Ga inda ake sai ka juyar da hankalin su zuwa ga wani abu can daban. Ana batun al'amarin Ubangiji da ya halicce ka, kai Fir'aunu, ka san Ubangijin da ya halicce ka, ka bauta mai, sai kana bayani kuma ya labarin al'ummomin da sun ka gabata, waya labarin su, ina an makomarsu, ya sun ka kasance. To har da Annabi Musa saboda hikima ta manzanni, ƙala sai ya ce mai ilmuha inda rabbi. Duka al'ummomin sun ka gabata, duk gaba ɗayansu iliminsu yana ga wurin Ubangiji, iliminsu yana wurin Ubangiji. Kaga da kai na in ta ɗauro sai ka shiga garrama da shi, ai ba nan muke ba, ka komo inda muke, ka tsaya inda muke. Sai ce a ilmuha inda rabbi, ilimin al'ummomi gaba ɗaya, ilimin su gaba ɗaya yana wurin Ubangiji na, fi kitabi, a cikin littafi Lauhul Mahfuz. Duk abin da sun ka aikata, duk cikin halin da suke, duk makoma kowa daga cikinsu, wannan yana cikin Lauhul Mahfuz. Kuma ka sani la yadhillu rabbi, Ubangiji na baya bacewa. Ya ce baya bacewa, duk yawan al'ummomi ba za a rubuta aikin wani ba a manta a rubuta mu wani shi. Mun gane ko?
Na'am.
Ta yanda duniyanci duniyanci in al'amari ya yawa, Sai a baka sunan wani. Facture kin ruwa ma an ga dama kai mata wani ko ta huta, ko ba haka ba? Saboda al'amura su yawa, ɗan adam ne. To shi Ubangiji ba haka ba ne. Duk yawan al'ummomi, la yadillu rabbi, Ubangiji baya bacewa wajen sunan wani, a ce wani ne ya kamata mu rubuta, muka rubuta sunan wani. Ubangiji baya bacewa, wala yansa, kun baya mancewa dangane dukkan ayyukan da sun ka aikata. Malam, kadiba al'ummomin da sun ka gabata. Malam, kadiba yawan su, kadiba yawan su, ko in ce ka kesta yawan su ma, ka kesta yawan su, balle ma wasu kestuwa, ya za ka kesta su? Ko al'ummomin da sun ga zama garin ga na Tawa, a ce ka kesta su, ya za ka iya? To diba al'ummomin sun gabata, amma dukkanin su liske kowa tana ga Ubangiji. Allah ya san sunan kowa, aikin kowa, duk ayyukan da sun ka aikata da ƙanana da mayya, babu wanda zai lalacewa, babu wanda zai bacewa a ce Allah ya manta da shi. Shine la yadhillu rabbi wa la yansa. Ubangiji na baya bacewa kuma baya mantuwa, duk abin da suka aikata yana nan. To sai wace amsa kuma zaka ba su Fir'aunu? Yanzu da tambaya an baka ita, kuma sai ci gaba yana karanta da shi ma ubangijinsa.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Annabi Musa ci gaba yana karantar da Fir'aunu siffar Ubangiji. Bayan duk wannan abubuwa da sun ka gabata, abinda ka tambaya na al'ummomin da sun ka gabata, to hado ci gaba dangane siffar Ubangiji na, allazi shine kuma wanda ja'ala lakumul arda mahadan, ya sanya muku ƙasa ga ta nan shinhiɗa. Kai Fir'aun da kake cewa Allah ne, kai kanka kakin shigo duniya ka iska ƙasan nan, ko ba haka ba? Kai da kake cewa Allah ne, to kai na ka shinhiɗa ƙasar. Ai kaga wannan bayyana ne, ko ba haka ba? Shi yasa Annabi Musa ya fara kama rububiyya, ayyukan da Ubangiji yake yi. To kai ina naka cikin su? Allah dai shine wanda ja'al lakum al-ardha mahadan, ya sanya mu ƙasa shinhiɗa, ga ta nan shinhiɗe. Bayan wannan, wasalaka lakum fiha subulan, kuma Allah ya tsaga muku, ya fitan muku hanyoyi ga sunan a cikin ƙasa, hanyoyi daban-daban da Allah, ka diba yadda Allah ya tsara ma bayu hanyoyi daban-daban. Hanyoyi ga sunan, wani wuri ce fijajan, ga sunan, in ka kama hayya sai garin da zaka. Hanyoyi ga sunan, Allah sai ya muna wannan. Wannan rahama ce ta Ubangiji. Ba dan da Allah ya tsara wannan ba, a keta hanyoyi a cikin ƙasa da zirganiya ba ta yi, sai a ɓace, ba sai yadda zaka ba. Amma da sana da hanyoyi nan da an ka yanka, sai a san garuruwa daban-daban ga sunan. Wannan rahama ce ta Ubangiji. Kuma yana kaga Ubangiji ya tsara yanzu ƙasar da muke bisa ga hanyoyi nan ko? To hatta saman nan malam, hatta saman nan hanyoyi ne gare ta wallahi. Yana ga ƙasa nan ƙasa hanyoyi ne ke gare ta, hatta sama hanyoyi ne gare ta. Domin ya ce was sama'i zatil hubuk. Allah ya ce ina rantsuwa da sama ma'abuciyar hanyoyi. Saman nan hanyoyi ne gare ta malam. Yana ga san ƙasa ga hanyoyi, to sama ma tana da hanyoyi. Ai ga misali ne, kuna ga hanyoyin sadarwa ga sunan da Allah take ta hore mu mutane. Kowane kamfani da hanya ta sadarwa, ko ba haka ba? Kowane kamfani da hanya ta sadarwa. To duk wannan yana cikin rahama Ubangiji. Yanzu kaga wani kamfani, idan za ka kira ya bisa wani layi wani kamfani, ba za ka samu hayya ba. Sai ga wani kamfani da réseau, wani kamfani bai da réseau, ko ba haka ba? Sai dai ka sake mi, sai dai ka sake layi. To duka wannan kaga ayoyi ne Allah ke karantar da mu. Hanyoyi ne. Yadda ka san hayya, in za ka gari kaza, in ka bi wata hayya da ba ita ba ta kanka garin nan, wahala ne za ka yi, dole ka bar ta kai mi, ka kama wata hayya.
To wallahi ko sama da kuke gani hanyoyi ne gare ta. Ba dan da Allah sai ya hanyoyi ba ga saman nan, Allah sadarwa wannan da muke saduwa da junan, duk wannan ba zai yi ba. Har ga shiga ana wa'azi ga direct yadda kuke kallo, ga duniya tana kallo. Duk wannan rahama ta Ubangiji, saboda Allah ya sanya hanyoyi ne cikin saman nan, ya sanya sama ta kasance ta ma'abuta hanyoyi. Sama hanyoyi ne ke gare ta. Sai idan ilimin mutum bai kai ba shi ta mamaki, amma da kaga ƙasa tana da hanyoyi, sama ma hanyoyi ne gare ta. To duk wannan aikin Ubangiji ne, duk wannan rahama ta Ubangiji. Annabi Musa yana karantar da Fir'aunu, ya ce bayan wannan wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah shine wanda saukar da ruwa daga sama. Ta sanadiyar ruwan nan ba akhrajna bihi, Allah ta sai mu harkar samu ta sanadiyar wannan ruwa azwajan, nau'i daban-daban, min nabatin, na tsiro, tsiro mai hitowa a cikin ƙasa. Allah ce shattan, tsiron ma ya bambanta, ɗiyan itacen sun bambanta. Sai ka ji wani da bauri, wani da ɗaci, wani da zaƙi, wani da bauri, duk ga hinan da daban-daban. Kuma ta cewa nusqa bima'in wahidin, ruwa guda ne ake shayar da su, amma wa nufaddilu ba'dahu ala ba'din fil ukuli, sai Allah ya fifita sashi wa sashi ɓangaren ci. To wannan duka rahama ce ta Ubangiji, ruwa guda amma abin da yake hitowa ya bambanta. Bayan launin shi ya bambanta, ɗanɗano ne ma ya bambanta. Duka wannan aiki ne na Allah, kuma kai da kanka san aya ce, akwai aya cikin wannan.
Na'am.
Dan ya kamata a ce ruwan da ake shayar da ɗan icce mai zaƙi ya zan suna da zaƙi, wanda ake shayar da ɗan icce mai bauri ya zan suna da bauri, ko ba ka ba? Wanda ake shayarwa ɗan icce mai ɗaci ya zan suna da ɗaci. Amma ga Allah duka ruwa guda ne, amma kuma itacen sai su bambanta, ɗanɗanon ya bambanta. Duka wannan aiki ne na Allah. Shine wa anzalna minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Allah ta sai mu hirka samu ta sanadiyar wannan ruwa azwajan, nau'i daban-daban, min nabatin, kaga na ɗayan itace. Allah ce shatta, wanda sun bambanta, sun bambanta, wani da daɗi, wani bai da daɗi, wani da bauri, wani da zaƙi, gashi nan dai. Da haka Allah ya ce kulu, ku ci, duk wannan ni'imomin Ubangiji ne. Wara'u an'amakum, kuma ku yi kiyon dabbobinku.
Allah akbar.
Kenan mata'an lakum ne wala an'amikum, daɗin ku ne da ku da dabbobinku, ku ci kuma dabbobinku su ci. Allah ya ce inna fi zalika laayatin, a cikin wannan bayanai da ake muku akwai ayoyi, amma ba ga kowa ke ganewa ba. Allah ya ce li'ulil nuha, sai da ma'abuta hankali, masu hankali ne ke gano wannan akwai ayoyi. Kenan Fir'aunu, in kana cikin masu hankali sai ka gano wannan aya ce. Ubangijin da ba ku so a yi ma tafsiri kin shi ka gane, to gashi na bayyana maka shi. Kuma wallahi duk wannan jayayya da Fir'aunu yake tambaya wannan ta izgili, ya sani, ya sani. Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ce Fir'aun suna jayayya ne kawai, amma wastaiqanatha anfusuhum, zuciyoyin sun yi musu yaqini game da Ubangiji. Duk abin da ake karanta da zuciyoyin su yi musu yaqini game da Ubangiji. To dami ba su bai Ubangiji ba? Allah ce zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da son girma. Zalunci da son girma. Dan ce zalunci, son taushe haƙoƙin mutane, son girma, a cewa ne ina sai wani. To ko gobe ka ga mutum ya ƙi gaskiya, maluma sun ce wannan abubuwa ne, son zalunci ne da kuma son girma. Amma gaskiya bayyana take. Allah ya kare mu. To sai Allah ce gaba ya ce
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah ya ce minha khalaqnakum, daga wannan ƙasa ne mun halicce ku, saboda kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab, dukkaninku daga annabi Adam ne, kuma annabi Adam da ƙasa Allah ya halicce shi. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To shi ne Allah ce minha khalaqnakum, daga wannan ƙasa ne mun halicce ku. Bayan kun mutu, Allah ce wa fiha nu'idukum, kuma cikin ta za mu mayar da ku. In kun mutu, cikin ta za mu mayar da ku.
Allah ya ce wa minha, daga dai wannan ƙasan ne, nukhrijukum, za mu fitar da ku, taratan ukhra, wani lokaci kuma, lokacin da za a yi busa, dukkanin wanda suke cikin ƙasa za su hito. Kaga ƙasar dai ita ce dai ta wadace mu. Alam naj'al al-ardha kifata ahya'an wa amwatan.
Na'am.
Allah ce ba mun saya mu ƙasa ba, ga ta nan ta ishe ku, ta wadace ku. Sai Allah ya ce ahya'an, rayayyi daga cikin ku, amwatan, da matattun ku, duk ita ce dai ta ishe ku. Rayayyu ga muna sama, matattu suna cikin ta, kuma ita ce ƙasar. Ɗadan babu inda za ka bar ƙasar, babu inda za ka bar asalinka. Yadda kake rayuwa nan, za ka kai ka wata duniya, ba ka iya rayuwa irin haka. Ƙasar dai dole ya ga komo asali, ita ce kawai ta iya hankulinka. Da za ka mutu a ce a kai ka sama a rataye ka, ba ka yi. Dole ne ƙasar ta yadda za ta ma asiri da ita ta uwarka, babu mai tuwa ma asiri ga mata. Allahu akbar. Na'am.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
To kun ga duka wannan ayoyi da Allah ya karantar da mu, da Allah wannan ayoyi ba sun isa mai hankali ya gano girman ubangijin shi ba?
Sun isa.
To shine Allah ya ce duk da wannan, walaqad arainahu, tabbas haƙiƙa Allah ya ce mun nuna mu fir'aunu ayatina, ayoyin mu daki daki, daga wannan aya sai wannan, daga wannan aya sai wannan. Amma duk da wannan fakazzaba, fir'aunu ya karyata, fir'aunu ya karyata, wa aba, ya kishi imani. Kun bayan wannan ayoyi malam, akwai ayoyin da Allah ya jeranto ayoyi guda biyar cikin aya guda. Allah ya ce wa arsalna alaihim tufan, ruwan tufanu malam Allah ya aiko musu, ko ina ruwa sun kaza ambaliya gare su, sun kama mai su. Bayan aya ta ruwan tufanu, Allah ya ce wal jarada, fara, mun ka jarabe su da fara. Yan ce fara, kar ka ɗauka irin wannan fara ta mu. Ita wannan fara kana ganna take cinye tufafinka, take cinye abin kayan shi da ku. Fara ta musiba ta bala'i. Da Allah ya jaya aya fara, wal qummal, kuma ya su riƙe ya iya malam, kana zama dole ka tashi kana birkita wando, kana birkita zane, kana birkita riga. Ba irin ƙeya wannan tamu ba, wannan mai cizo ce, tana shan jini. Da Allah ya jare ta kawo wal kummala, abin nan wadda fadiya.
Na'am.
Ga kwaɗi malam, Allah ya jarabe su da ayar kwaɗi. Duk inda mutum yake, ko ya liƙe ɗaki, duk inda yake kai kwaɗi ne ga sunan, ko ina kwaɗi. Allah ya jarabe su da musiba. Kuma irin mayya mayya masu kuka, kukan da yake tare da bala'i da ban tsoro, duk Allah ya jarabe su da wannan. Ana jaye shi, Allah ya ce wa dam, Allah ya kawo jini. Duk kabila su fir'aunu, da mutum ya ta shan ruwa sai ruwa zan jini. Da mutum ya ta yi wanka, ya ɗibo ruwa lahiya lau, da ya ta yi watsa da shi zan jini. A ta yi rijiyoyi duka Allah mai da ruwa jini. A ta yi tabukka ko ina Allah mai da ruwa jini. Allah ya ce ayatun bai ayatun mufassilat, ayoyi ne daki daki. Wa arsalna alaihim tufan wal jarada wal qummala wad dafadi. Allah ce ayatun mufassilat. Amma duk da wannan fastakbaru wa kanu qawman mujrimin. Girman kai kawai fir'auna suke yi, sun kasance mujrimai. Kuma akhazna ala fir'aun bisinin, mun ka kame su da shekaru na fari, sun karasa abinci. Wa naqasin min samarati, kuma ga tawaya ta ɗayan itace, la'allahum yadhakkaru. Da sun ga uwar bari sai sun ga sun ce wa Annabi Musa, da Allah roƙa amur Ubangiji kana alƙawarin da ya maka, la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Da Allah to roƙa mana Allah, roƙa mana Allah har iya yayi mana wannan halin da muke, za mu yi imani da kai kuma za mu sike bani Isra'ila. Amma duk da wannan Allah yana jaye musu wannan musiba, kuma sai sun ka koma cikin laihinsu. To shi ne Allah ya ce mun nuna musu ayoyi daban-daban kai, amma Allah ya ce sun ka karyata, sun yabin nan Fir'auna ya karyata, fa kadzaba, ya karyata, wa ba ya kishi imani. Ga ma abin da ya ce.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا، فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
To duka wannan ayoyi suke ta bayyanuwa masu karantar da girman Ubangiji. Wallahi duk mutanen Fir'aunu wanda suke goyi ma Fir'aunu gindi, yana ɗora su duk abin da suke so suna aikatawa, zuciyoyinsu su yi musu yaƙini dangane da manzanci Annabi Musa alaihi salam. Amma Fir'aunu shi da mun kullun tunanin shi ya zai yi karkatar da su kar su bi Annabi Musa, dan su san duk abin da ake karantar da su gaske ne, amma ya za shi ya karkatar da imaninsu? To shine sai ya ɗauko wani tsari, ya ga dai mutane ba makawa sai sun bi Annabi Musa su yi imani, kuma sai zo da wani tsari na daban. Ƙala ya ce a je ita na dama sai da bari ga Annabi Musa mutane sun taru, wai yanzu yana so ya bayyana ma duniya ya gano Annabi Musa. Ku ne abba ku gano shi ba, amma ni na gano shi. Eh, to yanzu da ya gano shi ko zai bayyana ma al'ummar shi, zai bayyana ma al'ummar shi matsayin Annabi Musa, kar su ɗauke shi masoyi, kar su bi daɗin baki nai da wata manufa ne ya to yana so ya ƙwace musu ƙasarsu. To kar ku kana jin an ce wani ya to zai ƙwace ma ƙasar ka, ai baka yarda ko ba haka ba, dole ka ɗauki mataki. Shi yasa abin da ya faɗa gare su, ƙala ya ce wa Annabi Musa, ashe ita na a yanzu ka zo mana ne kai Musa, litukhrijana min ardina, domin ka fitar da mu a cikin ƙasanmu, bi sihirika ya Musa, da sihirinka ko? Ai mun gane ka, ƙyale kana mun duk da kaga mutane sun ƙyale ka, ido na sun ka zura masu gami an niyyar ka, to mun gane ka.
Taku.
Kayi kaɗan. Eh, kayi kaɗan ko ka kore mu daga wannan ƙasa ta gado, kayi kaɗan. Kaga kawai yanzu sha so wai sai ya ƙiyayya ya sai ya ma mutanen gari ta ƙiyayya da Annabi Musa. Wannan ya tone shi ƙwace mu ƙasar ku, ku yi hankali. To mun gano ka, duka wannan sihirin naka ba zai ci ba, saboda ka zo ne ka ƙwace mana ƙasar mu da sihirinka. Ko to ba san ka zaga gidan sihiri ba. Ina ta barazana, ina ta barazana. Fir'aunu ya ce to ka sani, falanatiyannaka bi sihirin mislihi, wallahi za mu zo ma da sihiri irin naka, ba ta gama sihiri na kake yi ba, to za mu zo maka. Ka shi washe gantaka ya ne Musa sihiri yake yi. To kaga har da rantsuwa, falanatiyannaka bi sihirin mislihi, wallahi za mu zo ma da sihiri irin naka. In ta maka sihiri ne to kare ka ta kare. Dan haka yanzu ma mun saka gaba, faj'al bainana wa bainaka maw'idan, sai ya muna lokaci wanda za a muƙabala, wanda za a gwada annaya, ka gwada naka mu gwada namu. Eh, mu ma muna da su cikin wannan ƙasar tamu. Kaga mutane sai su ce awo mai gida gano shi, a mai gida gano shi, a mai gida na kishin al'umma ta ashe, a mai gida na kishin ƙasar shi. Eh, shi yasa ce ka sanya muna lokaci, kai da kanka za ka sanya muna lokaci tsakanin mu da kai, kuma lokacin da za ka sanya wa la nukhlifu, ba za mu saba ba, nahanu mu wala anta, ko kuma kai, ka wanda ya saba mu lokacin, ka dai sanya lokaci muna jiran ka.
Makanan suwa.
Kuma ka sani lokacin da za ka sa yawa, ka sa makanan suwa, lokacin da ya dace daidaitacce wanda ba a shiga haƙƙin kowa ba, ka sanya mana, muna jiran ka. Kaga barazana. Kaga yanzu duk wancan da'awa da Annabi Musa ta yi, duk ya shi kenan ya kawar da ita daga cikin mutane. Yanzu kawai abin da a hankalin mutane zai karkata yanzu kana za a yi rana hito na hito. Daman ka san ɗan yana da buƙatar ya gane a ce ga wata rana za a nuna bashinta, ko ba haka ba? E, za a yi muƙabala, za a yi kaza. To sun ya ce Musa da haka muna jiran ka, samu na rana, ba za mu ɗaga dan nan sai ka sanya muna rana. Wahilin da'awa ne wa ya faɗi wannan fa, inda ya san imani ya kama hankulan mutane, imani ya kama hankulan mutane, sai ya to da wannan kisa. Kenan yanzu kaga imani shikenan yanzu ba batun da'awa ake ba. Yanzu kuma za a tashi ne akan an sa rana tsakanin Musa da mutanen Fir'aunu, za a zo a ga abin mamaki.
Da sai Annabi Musa ce musu:
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Ala Annabi Musa alayhi salam, Allah ku diba wannan kisoshin yanda Annabi Musa yake tafiye mu Fir'aun. Kaga babu jayayya, babu gardama. Duk da abin da ce sai Annabi Musa ce mutai dai. Eh, mutai. Eh, tunda ka doka sihiri ne, kuma ka karantar da mutane sihiri ne, haka na neman musayya ma lokaci. To mau'idukum, Annabi Musa ce musu mau'idukum, ranar alƙawalin da za mu haɗu mu da ku shine yawmuz zina, ranar ƙawa. To wannan yawmuz zina malaman tafsiri su yi saɓani akai. Wasu ce rana ce wadda suke sallah su ta kahirci, suke yanke yanke da sarwarsu. Amma yau mu ɗauki irin zancen su Allah Abdullah da Abba, sun ce a suna nuhin ranar Ashura. Ranar Ashura, mun gane ko? Rana ce wadda suke fitowa su yi ƙawa su ta yawace yawace, kamar sallah ce gare su. To Annabi Musa ce wannan rana yawmuz zina, rana da kuke fitowa rana ku ta sallah, to wannan rana za a wannan muƙabala. Kuma wa ayyuhsharan nasu, a tara mutane gaba ɗaya, duhan, lokacin hanci. Wa ayyuhsharan nasu duha, a tara mutane lokacin hanci. Yanzu kai Fir'aunu ka tai aiki ya rage na a gayyaci mutane a haɗa musu kenan randebun mu da mutane ranar sallah kuma da hanci da hanci. Kaga wannan shi abin nan makanan suwako lokaci wanda ya dace. Saboda kaga ga in hanci, lokacin hanci akwai wani ma bai hito ba, ko wani bai hito ba, wani ma ko ya hito hankali ne bai fara tashi ba. Ka san magidata galibi hankalin su na tashi ne da la'asar, kusan la'asar. Ya ga ga macin la'asar kuma babu na tukunya, ga mai la'asar babu na tukunya, to nan ban tashi hankalin magidanci. So amma in dai da safe ne ko da rana ganin ke da hauro da ragowar ini, ko akwai ragowar ini, ba maki wani abu ya faɗo. To walanta an ce lokacin duha, kaga wasu ma ba su hito, wasu ma za su hitowa. To shi yasa Annabi Musa ce wannan lokaci shine lokacin da za a taruwa, tunda kun ce mun zo da sihiri, kuna da yan sihiri, sai a haɗu. To sai Fir'auna ya ƙara shelanta mutane, kun ji cikin yadda ake. Dan haka Fir'auna yana ja kuma sai Allah ya ce fatawalla.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Fir'auna yana jin haka, kuma ga duk mutanen da annan sun ji inda ake. An ce fa ranar sallah kuma da hantsi za a yi wannan gagarumin taro, za a yi wannan muƙabala. To kaga yanzu me rage ma Fir'aunu? Ya koma kuma ya shirya haɗuwa, ko ba haka ba? Ya tura sako, ya tura cikin garuruwa, tunda shi na da birane, a kamai ƙwararren 'yan sihiri, kamar yadda sauran wurare da yawa Allah ya bayyana. To shine Allah ya ce fatawalla fir'aunu, sai Fir'aunu ya juya.
Na'am.
Allah ya ce fa jama'a kaidahu, duk Fir'aunu ya tattara kaidi ne. Nan da an ce fa jama'a kaidahu, ya tattara kaidi ne, ma'ana duk shirin da za a yi ya shirye shiri na ya za a yi wane garuruwa kun san muna da ƙwararri. Kaga dole ya faɗa mai, ai ranka ya daɗe, gari kaza akwai su, gari kaza akwai su, gari kaza akwai su. To sai tura goron gayyata gare su duk garuruwa, kamar da za mu ta gani gaba cikin sauran surori. Ya tura saƙonni garuruwa daban-daban, duk wanda yake shi yana iya ƙwararren ɗan sihiri, ƙwararren ɗan sihiri a zo da shi. Kuma gayyata ta mai gida, kana ganin nawa za a ba su, wace gajiya ta, sai sun tsadin da duk abin da suke so. Shi yasa wani da an ka tara su duk ga suna an tara su, sai da sun tambayi Fir'aunu, a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibun? Shin ranka ya daɗe, kenan muna da jinga ma in muka yi rinjayi? Yace na'am wa innakum idhan lamina al-muqarrabin. Kaga zaluhum bima talabu. Su sun nemi jinga, sai ce ba ma jinga ba, za ku zama kusanta. Ko ne za a yi mai minista cikin gwamnati, eh, ko ne zai cika ne babu babbaka, ai kuma kusanta ne wannan lokaci. Kaga ko sun samu matsayi, ko ba haka ba? To shine kaidin daga cikin kaidin da Fir'auna ya shirya. Juya wanda yayi babban shiri ne, yayi babban shiri na dai shiga dai an murkushe Annabi Musa, an kumitar da Annabi Musa. To wai lokacin har gashi yayi shi sa Allah ta summa ata, sai Fir'auna ya zo. Ga rana hatta yi hawa, Lokacin har yayi. To yanzu gashi daman ka ta fara wuri ne an ka yi randebun za a haɗuwa. Wani babban wuri ne an ka aza kujeru. Da Allah ya zaka, me kake zato wannan muƙabala da za a yi? Wani irin shiri ne za a yi? Wace irin kujera ta za a zama Fir'aunu? Wani irin kujeru na za a jeranta? Wani irin tsari ne za a yi? Dole babban tsari ne za a yi. Duk yadda tunaninka zai baka tsarin da ka san ana iya a yi, wanda mutumin da yake mai mulki, mai matsayi kamar Fir'aunu, abin da yake iya shi, to shi ne za ka siffantawa. Mai mulki irin Fir'aunu, wani irin tsari na da shi? To shi ne ga shi an tsara komi, 'yan sihirin ma sun zaka aira ne da su ai komi, ga su sun haɗu. Me ya faru?
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
To kun san na daga cikin alkhaira annaba da manzanni.
Na'am.
Duk idan Allah ya haɗa su da wasu mutane, ba za a wace ba sai su yi musu nasiha, sai sun ja hankalinsu. Ba za su barin su ba kai tsaye su auka ma banna ko su ci gaba da rayuwar da suke a kai, sai su yi musu nasiha, sai su yi musu wa'azi. Kamar kissa Annabi Yusuf, ku diba lokacin da sun shiga gidan kwaso tare da wannan samari guda biyu. Annabi Yusuf Allah ya nuna mai da iliminsa, Allah ya karantar da shi guda daga cikin za a kashe shi ne. To kadiba zaman su da sun kai, tsawon zaman su da sun kai, yanda Annabi Yusuf ya ta kira su akan tauhidi, yana ta musu wa'azi, yana ta musu wa'azi, har Allah ya fahimtar da su addini, sun ka sha tauhidi, sun ka koshi. Kenan ko da mutuwa wancan zashi zai mutu akan musuluncin shi, zai mutu akan imanin shi. Annabawa ba za su bar mutane ba haka na kawai su wuce. To shi yasa gashi za a muƙabala tsakanin Annabi Musa da wannan 'yan sihiri. Annabi Musa bai ce kai tsaye ku fara ba, ku jefa abin da za ku jefa. Sai da Annabi Musa ya musu nasiha domin ya zai yankan hujja. Shine Allah ya ce qala lahum Musa. Gashi duk an taru iri da ka san al'ada ko ta 'yan dambe ko da 'yan kokowa. Ai kaga in ma za a fara kokowa sai an dan gaisa, ai wallahi wanda suka yi ko. To kamar irin shi ne. To cikin wannan ne ga su cikin hilin inda za a fara muƙabalan nan. Annabi Musa bai yarda sun ka fara saddabaran su ba su waɗance ne ya, sai da ya zo musu nasiha. Shine Allah ce qala lahum Musa.
Allah akbar.
Annabi Musa ce musu wailakum, kai canku, la taftaru Allah al-kadhib, wala kar ku kirkira ƙarya ga Allah, ku yi hankali. Sihiri hadari ne, bokanci hadari ne, shirka ne ga Allah, ku yi hankali, kar ku kirkira ƙarya ga Allah. Idan kun kirkira ƙarya ga Allah ha, ku sani fa yushitakum bi azab, azabu Ubangiji za ta tabbata akan ku, za ta tantance ku, za a azabtar da ku, Ubangiji zai sabkar da azaba ta gare ku, ku kiyaye. Yace ku sani wa qad khaba man iftara, ya tabe wa yayi hasara wanda ya kirkira ƙarya ga Allah, ku yi hankali. To wallahi sai wanda Annabi Musa musu malam ta kama hankula wasu daga cikin su. Shi yasa Allah ya ce tsakanin yan sihir ma me ya faru?
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
To Annabi Musa yana musu wannan nasiha, sai tattaunawa kuma ta kasance yanzu tsakaninsu. Wasu sun yarda abin da yake karantar da su, wasu kuma ba su yarda ba, sai abin ya zan jayayya tsakaninsu. Shine Allah ce fatanaza'u amrahum bainahum, sai sun koma jayayya al'amari tsakaninsu. Wasu suna cewa abin da faɗa mana gaskiya ne, abin da faɗa mana gaskiya ne, Allah muna akan haɗari, mu tuban mu Allah mu bari. Wasu na cewa kai da Allah ku bar mu, duk ba ɗaya na ba, duk ba daɗin baki na ba. Idan mu ba da ci na, mu ba shi ci na kawai, mu yi komai a ce mana kaza kaza. Shi ɗaya rinjaye su, kai suna ganin Annabi Musa wayo na zai musu. Kaga ko sai an samu wasu ƴan kwaɗan duniya, ba ku abin da mai gida ce zai ba mu, sai mu yi hasara wanga abu. A kusan dai ba mu hasara wanga abu. Shekaru nan muna ta wahala. A da duk abin da za a yi, a yi. In ma tuba za a yi da ba a tuba, amma dai yanzu baran faɗa muku. Ka san ɗan adam iya kaci, a yanzu ya faɗa muku babu ta ba ta ba tuba.
وتكونوا من بعد.
Mu bari han mu riƙe abin nan. Dan ganin suke za su samu cin nasara ko gani ba.
Saboda ƙwararri ne 'yan sihiri, ƙwararri ne, ƙwararri 'yan sihiri ne. Su da ganin su kawai sun abin nan, sun abin nan. Ba tun zako sun ce Fir'auna inna lana la'ajran in kunna nahnu ghalib, ba dai muna da janga ba in mu yi rinjaye ko kenan, su gari suka su yi rinjaye. Ke yasa wani ruwa cewa sun ka bi izzati Fir'aunu wa inna lanahnu ghalibuna, muna rantsuwa da izzar Fir'aunu. Haka Fir'aunu ya ji daɗi, wawa wai da izza ta yi. Da shi ne Allah ta fata na za'u abin nan, fata na za'u amrahum bainahum, sai sun kai jayi al'amari tsakanin su. To sun ce kun fata na za'u amrahum bainahum, daga cikin tattauna suke yi, sai sun ce to bar ku gani, wallahi har idan ko Musa ya rinjaye mu ko za mu bi shi, za mu bi shi. To duka dai tattauna da sun kai ta wadda malumman tafsir suke kawo. Allah ya ce wa asarrun najawa, ko da an sun fara asiranta najawa, sun fara asiranta ganawa. Mun gane asiranta ganawa, kai wane to zo to in gane ka, to ku gani lamarin ko kaza kaza. Sai wani ce tsaya kai bari wani to kamar ya suna dan tattaunawa junansu. Kai ko da an jima shaidan ya rinjaye su, shi yasa Allah ya ce
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
To sai an ka samu lalaku sun rinjaye su saboda shaidan ya shiga, maimakon su yi imani sai mafiya yawan mutane daga cikinsu, saboda kun san ba wai 'yan gari guda ba ne, tattaruwa ne aka mutane da yawa ne, mutane da yawa ne wanda an akson su yi muƙabala da Annabi Musa su karya shi. Yanzu ka diba ko nan Nijar, a ce dai misali muna da jiha takwas, a ce kowace jiha aka mutum 10, ya kake gani? To balantana ba zancen mutum 10 ba ne, mutane da yawa ne an ka tara. Maluman tafsir suna kawo wasu ma da 1000, wasu da 500, wasu da 200, wasu da 100. To ko dai cewa an kai mutum 100 ne, kasan dai suna da yawa. Sai ra'ayi ya bambanta, kuma sai an samu wanda ra'ayinsu zai rinjaye. To shi yasa wanda ra'ayinsu ya rinjaye, ƙalu, sai sun ka faɗa ga ƴan uwansu gaba ɗaya, sun ka ce ku bari ku ji, in hazani, su waɗanga da kuke gani, Musa da ɗan uwansa, la sahira ne, ƴan sihiri ne su ma, la sahira ne, ƴan sihiri ne, kuna ɓata lokacin ku akan su. Yuridani, suna nuhin ne an yukhrijakum min ardikum, su fitar da ku daga cikin ƙasar ku, ba ku ne mai gida ce ba, son ne suke fitar da ku daga cikin garin ku. Wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla, bi sihrihima, kai su fitar da ku daga cikin ƙasar ku da sihirin su, sihirin su kawai su rinjaye ku shikenan, su kore ku su mamaye gari.
بسحرهما.
Wa yazhaba bi tariqatikum al-muthla, wannan hayya da kuke akan ta hayya madaidaiciya, hayya ku mai kyau ta samu abinci, su raba ku da ita. To da haka yarda za ku yi. Kaji ha, kaji shawarar wasu wanda dama haka ne taro na al'umma. Shi yasa kamar misalin da muka yi muku, su al'umma da kuke gani al'umma guda ce fa. Al'umma na da da na yanzu, in ka ɗauko duka al'umma dai tsarin mutane dai tsari guda ne. In ana cikin al'umma, in Allah bai sanya masu natsuwa ba daga cikinsu, mutanen kirki wanda su akwai tauhidi tattare da su, to sai su rinjaye al'umma, lalaku sai su rinjaya. Sai kai ku bari duniya ga in ka ce ga zanna ƙwarai mi za ka samu, kowa da gani ba dubaru ne ka san ya ga wada ma cikin wani kai idan Allah ta yi zuwa aikin ku, ta yi zuwa aikin ku kawai, mutanen nan ka san yadda suke, ba rigata ba. Ya ga shi na sha cewa ai wanda ba a ganna an Muhammadu, wanda ba a kama ba ko wai wanda ba a kama da lahi shi da an Muhammadu kenan shi da an na ƙwarai. In dai ba a kan ma ba to kai da an na ƙwarai, amma ba wai dan baka aikata lahi ba, ba a kan mana ba. Eh, da an kan ma ka haita daga zama Muhammadu, kai ma ka zan mudi. To kaga duk wannan karantarwa ta shedan ba ta yi wa duk al'umma su saru su lalace. A kaddara ma mutane da yawan su lalaku ne, to kai baka wata kazan cikin na ƙwarai, saboda Allah kai wata kazan cikin na ƙwarai. Amma bar cewa mutane kace ka biye su ko abinci kana ci, duk ba dubaru ne suke ta yi ba, ba kaɗan na ɗayan na ƙwarai ba. To ka zan na ƙwarai cikin na ƙwarai kenan, ka zan cikin yan kaɗan kenan ka huta. To shedan na ribata da yawa daga cikin mu, sai wanda Allah ya tsare, Allah kare mu. To shi ne kaga sai sun karin jaye su, suna nuna musu ai Annabi Musa da ɗan uwan shi kawai ɗan sihiri ne, da haka kuma ku shirya masu sihirin. Shi yasa ma sai Allah ya ce fajma'u.
فأجمعوا كيدكم ثم صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Dan haka sun ka ce ma 'yan uwansu, dan haka fa ajmi'u kaidakum, kai ku shirya kaidinku, ku tattaro kaidinku. Dama suna da wani salalla ne, kasan kowane mutane masu kiɗe-kiɗe da masu wasanni na tauri da masu wasan dambe da masu wasan kokowa, kowane dai kalolin mutane suna da wani tsari nasu wanda suke ganin za su burga mutane idan sun ka fito hilin wasa. Ya ne za a yi a ja hankali 'yan kallo da siffa da za a ja hankali 'yan kallo? A zo gaba da 'yan rawa ce, sai a zo da wata rawa ana kada kawa tare ana wani kaza da a tai musu kuwa, a ce sun ci su a ta kuwa, ko ba haka ba? To kamar su ma haka ne suke so ku shiryo gaba ɗai, ku to da shirin ku gaba ɗai, ku kullo saddabar ku gaba ɗai. Shine fa ajmi'u kaidakum, ku kullu makircin ku kullo shirin ku, ku taho. Sun ma atu saffa, sai ku to sahu sahu, ku to bayan ɗai bayan ɗai ɗai bayan ɗai. In wannan ya bajinta ta wannan shi jayi wannan shi tashi. Saboda faqad ko faqad aflaha al-yawma man ista'ala, saboda yau aflaha ya rabauta man ista'ala, wanda ya samu cin nasara. Yau ba ranar wasa bace, ku kullu ko shiri, yau ne ranar ƙarshe, yau ne in ka rasa alheri ka rasa. Da haka duk saddabar mutum yau ne kamata yi shi. Ku shirya, ku shirya, ku to gaba ɗai. Kaga shi ya ƙara aikin shi yanzu kawai su to kawai dan can ma a ce a yi imani da abin da Annabi Musa yake wade ba shi ba ne. Yanzu muƙabala ta ba makawa sai a yi ta. Yalla mun fahimci abin. Idan can wasu su rinjaye su ce wai kaza ne, a yanzu a zo a yi muƙabala sai yanda hali ya basuwa, sai yanda hali ya basuwa. Amma ba za su yarda tun yanzu su ba da ci sai sun ga yanda an kai. Wanda in sun buga sun buga sun ga dai an rinjaye su, wannan wani abu ne na daban. Amma tun ba su gwada sa'a su bare ba su yarda. Da haka kowa ya shiryo kaidi ne, ya shiryo makirci ne, sai ku to gaba ɗai. Sun ga ce saboda wa qad aflaha al-yawma man ista'ala. Kar ku manta duk wannan wa'abar suke ta yi, Fir'auna ga can suna da zamne, suna ta kallo. Suna ta kallo ga maza can cikin hili ba fara ba har yanzu. Ana jiran an fara. Allah ya kare mu. To ga su sun shiryo sai sun ga ce mi?
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
To kamar za mu kalle su ga sunan, in wanda sun ce su 1000 ne ko 500 ko su 100, ga sunan dai taron su gaba ɗaya, kuma sun tattamna su yi kai ɗai ga salon da za su mu Annabi Musa da shi, saboda su ga su yi rinjaye. Irin su Ibn Kathir sun ce su yi amfani ne da zaiba. Mun san zaiba mai sanya abu ya ta kyalkyali, da irin duk wasu abubuwa masu ɗan jan hankali masu kyalkyali. Kun sa akwai sihiri na at-takhayyul, a ta suranta maka wani abu abin da ba shi ba, kamar irin yadda da 'yan taurukun ga suna yi, sai mutum ya nuna muku ya jewa abin nan yake cewa rezoji ko kuma allura ne cikin baki, kuma ya nuna muku ya tattamne su, ko ya sa abin nan allura da hanci ta hito ta baki ko ta hito ta ido. Ai duk wannan sihiri ne na tahayyul, a nuna ma abin da ba haka ba ne. Ko mutum ya shiga cikin bakin jaka ya hito ta dubura, duka wannan tahayyul ne, kuma yana tasiri ga wanda ke kallo. Kai duniyan nan sama ayi sama ayi ƙasa, kai abin da kake gani ya shiga cikin baki ne ya hito ta dubura, kuma alhali shi na bisa banta. Wallahi yanzu da za ka yarda da wani zai yarda cikin wanda sun ta wannan saddabaro ya fara baka labari, wallahi sai abi ya dame ma kai, ce ma saddabaro na kawai ƙarya ce, saddabaro na kawai saddabaro ne. To iri wannan sihiri shine abin da sihirut takhayyul, a ta suranta ma abin da ba shi ba. Yanzu gashe sun kai amfani da wannan zaibobi. Yanzu wannan zaiba da sun kai amfani da sun ka shafa ma sanduna, sun ka kuma shafa ma yagwai. To da yanda sun ka mimmirɗe yagwan, da yanda kuma saddabar da suke ma wannan sanduna, ku na can nesa sai ku ga wannan sandar Ta koma yadda ka san wani irin icce mai girma, ko yaggiyan nan sai ga an suranta ma motsin da take yadda ka san wata ƙatayyar dabba ce, kuma alhali tana nan sandarta, tana nan yaggiyarta, amma suran da a can sai a suranta musu abin da ba haka nan ba. To irin wannan sun kai amfani da shi, irin wannan zaiba da shi kuma ga hajar rana, kaga sai abin yayi amfani suna hena kyar kyalkyali. To shine yanzu ga sun zaka wajen Annabi Musa, qalu, sai sun ce ma Annabi Musa, ya Musa, ya kai Musa, in ma an tulqiya, ko kai ka jefa karga jefawa, wa in ma an nakuna awwala man alqa, ko mu kasance mu ne farko wanda za mu jefa. Yanzu zabi yana gare ka, ya kake son mu yi? Qala, sai Annabi Musa ce musu, bal alqu'a, ku dai ku jefa. To suna jefawa, Allah ce fa idza hibaluhum, sai ga wannan yagon nasu, wa isiyuhum, da kuma wannan sandunan da suke jefawa. Allah ce yukhayyalu ilaihi, sai ana suranta su ga Annabi Musa annaha tas'a, kamar gaugawa ne suke, kamar suna muci.
Min sihrihim.
Min sihirihim kai, dangane da sihirin da sun kai, annaha tas'a, kamar ga tana gaugawa, da sandunan da wannan abin nan me ake cewa yagwai, sai an ga suranta mu Annabi Musa saboda ƙwarewa sihirin su kamar motsi ne yake yi, kamar abin na motsi ne yana kadawa. To daga nan Allah ya ce fa aujasa.
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Allah ya ce wannan abu yana kasancewa, Allah ya ce fa aujasa, sai Annabi Musa ya ɓoye fi nafsi, cikin ransa, khifa, sai ya ɓoye tsoro cikin ransa, ma'ana ya ɗan ji tsoro amma sai ya ɓoye shi, bai bayyana shi ba. Maluma sun ce yana daga cikin hikima da in kana abin nan, kana tare da abokin gaba ko wanda yake ma barazana, ko an kama hayya an tahi wani wuri, kar ka nuna raki, kar ka nuna tsoro cikin maza da ke ɓoye tsoronka cikin zuciyarka. Ba maki wani shina nan ya ka tsoro, jiran nashi ke wani shi ƙara ya ce to ai abin ga tun da bashi dai mu koma, tun da dai suwa da sun kawo raki, tun da suwa da sun tsorata, amma mun so mu tai ta da cewa ya yi ku tsoro, amma tun da kai ka bayyana yanzu kai na za ta cin gari da kai, a ce ai kaga wani ba dan ka ba da su muna can. Shi yasa cikin maza ba ka nuna damuwarka. Kamar azumi ne yanzu gashi ana ta azumi, sai ka to ga mutane wallahi wa kishirwa na kaji, wallahi akwai zahi, Wallahi akwai kaza.
To mi za a yi ma?
Kaga ka zawawa, ai kowa na jin shi, duk abin da kake ji kowa na ji ne. In takunu ta'lamuna fa innahu ya'lamuna kama ta'lamun. Duk abin da kake ji, tunda mutane ne yan suna ji, to wawa shine ke bayyana kan shi, shine ga sauran ƙara. Ba mamaki suna nan sun yi ka matsuwa, amma taka sai ta bayyana. To irin shine Annabi Musa ya dan tsorata, sai ɓoye tsoro cikin cikin zuciyarsa saboda karya ba da ƙafa.
Allahu akbar.
Wasu ce kuma ɓoye tsoron da Annabi Musa ya yi, ya ɓoye tsoron kar wannan abu ya tasiri ga su masu kallo har su bi wannan 'yan sihiri. Al'ayyar ta hali dai Allah ya karanta da Annabi Musa ɓoye tsoro cikin zuciyarsa, kuma Allah ya gano wannan saboda shi ya alamu sirra wa akhfa, wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In ma bayu ba su gane shi, Allah na ganewa. Da shi yasa kala sai Allah ya ce mun ka fara ga Annabi Musa, kulna, sai mun ce ma Annabi Musa, la takhaf, ha ba mi annas tsoro, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la.
Allahu akbar.
Ai kai ne za ka yi rinjayi, kai ne za ka yi rinjayi, barka yi tsoro. Wannan duk barazana ce kawai, duk barazana ce. Kana jeho sandakka za mu gani da dare. Za mu gani da dare. Yana jefa sanda ta yi malam, duk za ta bi wannan gaba ɗai, ta bibiye su, ta canye su, kuma ta koma yadda take, ba ta ƙara ba ta rage yadda take. Su kansu 'yan sihirin sun ka gano wallahi wannan ba sihiri ba ne, wannan ba sihiri ba ne, wannan mu'jiza ce daga Allah. Eh, ba sihiri ba ne. Kai tsaye sun gaba da ci, sun kawo da gaba sun ka sujada. To kuma za mu gani gogon ka Fir'aunu da can ya ga gari shi kenan an caye shi, kuma kai tsaye ya ɗauko wata magana ce kai duk ku tsaya da wanda ya wace, daman zura musu ido na ni Labari ya zo Musa malamin su ne. Shi yasa Fir'auna hatta kahiran duniya malam, hatta masu ilimin duniya har ku ta buga tambayoyi kuna ku zai ita saƙon tambaya ku ji, har suna ga wai eske an taba yin mutum mai ilimi kan Fir'auna, wai an taba mutum mai ilimi kan Fir'auna. Fir'auna dan shi ne malam, Allah ya kare mu. To insha Allah sai da dare, lokaci ya riga ya ne, sai da dare insha Allah sai mu tashi tun daga nan. Fa aujasa fi nafsi khifatan Musa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayen mu, ka gafarta mu iyayen iyayen mu. Duk musulmi da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarau Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'i ta bakuna mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka shirya da mu da zurriyyar mu, Allah ka shirya da mu da zurriyyar mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ba shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka harsar da gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.